Zango ko musulman zango, bawan Allah ko baiwan Allah da kuke sauraron mu kan social media, in Allah ya yi maka babban rahama, babban arziki, misali kamar Allah ya sa matanka ta aifu, kuka aifu ɗa namiji ko mace, irin wai kowa na shigowa ana zuwa ziyara, an zo a taya maka murna. Kar ku yadda ana taba yaro, kar ku yadda ana dibiya hannu, ko wani ya ce a bari in riƙa yaron, a doki yaron ko a riƙa. Eh, kar ku yadda. In ma kuna da iko dalili, wannan jaririn nan kar ku bar kowa ya gan shi. Ba kowa zai ta ganin yaron haka ba da ido, balle ma har wasu ma su doke shi haka, su yi wani wasa shi su ajiye. Wan kowa ya zo shi doki yaro, jariri ko jaririya, mace ko namiji. Mun shiga wani duniya ne, mutum na da ban tsoro. Eh, Ibnu Adam, mutum. Ina wannan magana, ina ta ma na maimaita wannan magana ya fi so 1000. Ibnu Adam, mutum, kuma musulmi, kuma musulmin zango, ba wanda ya san su shi Allah karimun rahimu. Mutum mugu ne, mutum shege ne, mutum mugu ne. Kuma ba masu yi maka zamba, ba masu cin hakinka, masu cutanka da ya kai danginka. Eh, ko kuwa abokanan mu'amalanka waɗanda suka san ka, su suka fi maka zamba, su suka fi cin hakinka, imma danginka ko waɗanda kake mu'amala da su. To wannan karatu ya kamata hawa yau mu mutanen zango, mu gano kaman lokaci ya kai in Allah ya baka ɗa namiji ko mace, jinjiri, jariri, wai an zo taya maka murna, kowa na shigowa da dangi da abokanai da su wane ne da wane ne, kowa na zuwa. To kar ka yadda ko kar ku yadda ku bar kowa ya shigo ya doki yaro ya riƙa, ko kuwa ma kar ku yadda ma a gan yaro. A yaro na kwana yana cikin daki, ko sai a cikin living room, ko sai a cikin gida ko cikin hall kuke cewa, ko nan America muna cewa living room. A bar yaro nan cikin bedroom, kan kowa ya shiga wurin. Domin an bi kai an ci hakkin mutane, an tuce yaro, yaro ya tashi da ciwo, wani ma bai kai ko ina shi ka ji ya mutu. Mu mutanen Afirka, mu bakake, muna da mugun aniya, zuciyan gaba Allah cikin zuciya ne da yake yayi tsatsa, akwai miyagu, akwai mugayen mutane. Kuma in ji manya, wai masu cucanka ba nisa suke ba, kusa ne. Imma mutane da kake mu'amala da su ko cikin dangin ubanka ko dangin uwanka, yadda abin yake kenan. To shi yasa wannan magana ko wannan shawara da kuke jin shi baki na mutane na mutanen zango kuma musulmai, maza da mata, manya da yara, in Allah ya yi maka baiwa ko Allah ya miki baiwa kika aifu ɗa namiji ko mace, kar ku yadda fa, kar ku yadda kowa ya shigo ziyara ko ya shigo ya taya muku murna, wai su doki yaran su riƙa, ko kuwa a'a su gama yaro ko wannan yariyan ko wannan jariri. Kar ku yadda, kar ku yadda. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutum ka regret, ka ce wayyo Allah, me yasa ne haka? Don a cikin mutane 100 da ke shigowa ko mutane 1000, to ba rasa 25 to 30% wanda yake miyagu ne, ko kuwa akwai miyagu, akwai mayu a cikinsu. Wani ba ya zo da niyyar ya taya maka murna ba ne, ko ya zo ya help, in ji bature, to celebrate baiwa da ni'imar nan da Allah ya maka. A'a, sun zo ne su bata maka lamari. Shine imma mai shi ya zo ya sama wannan jinjiri, jariri, wani ciwo, wani cuta, wani guba, ku ta fama da shi tun yana jariri yake jikin shi. La'alla hankalinka ko hankalinku bai zo wurin ba, an zo an ci hakkin jariri, an cuce shi, an wuce. Manzo Allah ma shi da ya muna batun maita da sihiri da miyagu akwai su. To shi sa mun shiga wani zamani, mutanen mu, mutanen zango, mutum ka tashi kwana, ku tashi kwana, kan ku yadda Wai a ai baba ni na ne, a anti na ne, a wanga rafa, wanga dangi na ne, a ai kazi na ne, wanga kaza ne, a sam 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 sam. A ajiye wannan tukunna. Ba dai kun zo ku taya ni murna ba, ba kun zo ku celebrate da ni aifuwa ko baiwan nan da Allah ya yi mini. To ku tsaya cikin gida ko cikin living room, mu dafa abinci mu ci mu yi murna. Yaro da a bar shi cikin daki. Mutum shege ne, Ibnu Adam, Ibnu Adam, mutum shege ne. Iza da yawa da muke tare da su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku shiga masallaci ku yi sallah, kuna kallo ga carbi hannunsu suna zikiri, amma in mun kai lahira Allah zai babbaka su ne kamar bakar akuya, saboda zuciyan ba Allah, zuciya ya yi sasa. Miyagu ne, maciyan amana ne, masu take hakkin bayan Allah, kuma Allah ya alkawali bai barin su. Shi ya rama ma kura aniyan shi. To shi za wannan wani guntun shawara ko nasiha ne da ku yan uwayenmu musulmai, kuma musulman zango da muke tare da ku. Ku ji ni, ku ji ni da kyau. In Allah ya muku baiwa na aifuwa jariri, mace ko namiji, kuka fito hospital ko likita, kuka zo da jaririn gida, aka shigo da jaririn, dangi ko abokanan arziki ko su wane ne ko makwabta, neighbors ko wane ne, ana shigowa, an zo ziyara, an zo gaisuwa. Kar ku yadda su taba jaririn ko kar ku yadda su gama jaririn. Ku bar su saura cikin living room. Mun zo mun ji abin da aka samu. Allah ya sa albarka, Allah ya raya, Allah ya kaza, ya kaza, ya yi addu'a. Ku yadda, na rantse da Allah, mutum shege ne, Ibnu Adam. Akwai miyagu. Mutane, Ibnu Adam, musamman, musamman abokanan da kake mu'amala da su, ko kuwa dangin ubanka ko dangin uwarka. You must be very, very extra, extra careful. Allah ya gyara. Shi yasa in kun ji kun yi amfani da shi, ya taimaka muku a cikin rayuwa. Kuma ba ku yi amfani da shi ba, wannan maganan ku ne. Mu dai mu isar da sako. Kuma kun san ni Surajo Alabama, 90% zuwa sama, in kun ga na bude baki na yi wani magana, ko na zo nan na yi irin guntun maganganu haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah ga da raina ke hannun shi. Imma wani abu ne ya faru, akwai dalili, akwai manufa, akwai sababbiyan da ya sa na fito nake wannan bidiyo. To shi yasa, in kunni ya ji, me ake cewa wai gangan jiki ko? To, ku ji magana na kuma ku ji magana na da kyau. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum shege ne, Ibnu Adam, Ibnu Adam, mutum shege ne, musamman musulmi kuma musulmin zango, mutum shege ne. Ibnu Adam, shi Allah. Allah Karimu Rahimu da ya halicci mutum, shi ya san shi. Don mun shiga wani zamani, zamani ne da ba imani, ba tsoron Allah, zuciyan ga ba. Ku rabu da wai kuna ga mutum na carbi, ana zikiri, ana sallah, ana nafilfili, ana kaza, ana yawan sadaka, an yi wanga duka, amma in kana ganin cikin zuciyarsu, billahi allazi la ilaha illa, a'a, zuciyan dalma ne, dalma. Ya yi kauri, ya yi danko da mugun kai da mugun aniya, ba imani, ba tsoron Allah. Ibnu Adam, musulmi kuma musulmin zango. Shi yasa, ku sani fa ni Suraju Alabama na yi wanga video ne da dalili. Akwai abin da ya faru, akwai abin da ya sa na yi video. Assalamu alaikum.
Makina ne, zan je in samu mamanka in ce, "Mama, wannan makina ne, amma dan Allah in ya shirya tafiya hakan zinari ki daga mar nono." Wanda ya zauna a Najeriya, bayan da ya kai Najeriya daɗi.
To jama'a, assalamu alaikum. Na daɗe kullum ina damuwa ga matasa wadda kullum sai ka ji za su ce za su tafi Niger, Jado, ko Algeria ko Liberia neman kuɗi, wai ana hakan gold. Na ce ina so in ga matashin da ya je ya dawo domin in ji experience ɗinsu. Sai yau Allah ya haɗa ni da ɗaya wanda ya je Jado a yankin Niger, inda ya je hakan gold. Bari ku ji, wato gold, wato zinari. Bari ku ji experience ɗinsa.
Rana ɗaya kawai na fuskanci kaina, na ga yanayin garin ne, sai na ce kai, bari in tafi Jado. Da nan yankin Niger ne. So ana nan, ana nan, daga nan akwai mu kusan takwas muka tafi. Daga Damasak muka shiga ta Maini. Daga Maini sai muka samu muka tsallaka Niger. Amma a garin tsallaka Niger ɗin nan mun yi facing challenges kala kala.
Challenge da muka yi facing, polisawansu. So akwai wani karti da suke ga idan baka da shi, za ga an ja kama kaman za a kulle ka, irin a tsoratar da kai. Idan baka da katin, za a ce sai ka bayar da jaka 10, jaka 5. Za ga ana ce ɗan Najeriya, ɗan Najeriya. Kowane jaka ɗaya is almost 2000, 2620. Kowane jaka ɗaya. Za ga ka bayar wani waje mun bayar da jaka 5, wani waje jaka 6, wani waje jaka 2. Muka je Zandar. Daga da Zandar sai muka ƙara hawa motan Agadas, duka a luxurious ne. To da muka je Agadas kuma, wannan ƙalubalen da za mu fuskanta shine shiga Sahara.
Daga Agadas?
Daga Agadas sai muka hau motan Jado.
Dama ina kuka nufa?
Daman Jado muka nufa.
Jadon a jihar A yankin Niger.
A yankin Niger. Eh, hakan zinari. Sai muka je muka hau babban trailer muka hau. A cikin trailer nan mu mun kai, mu wanda muke kan trailer mun kai 300.
Kan trailer?
Kan trailer. So abin challenge da aka face, ruwan sha. Sai da muka nemi ruwa 60 liter na ya kai guda 10.
A cikin trailer?
A cikin trailer, kowa da ruwan shi. Za ga wani ma ruwan shi zai kare. So mu takwas ɗin nan mun nema 60 liter ya kai jarka guda 10. Muka hau kan trailer nan, akalla a rana mun yi kwana kusan 10 a kan trailer nan. Akwai inda za mu sauka, in muna sauka za mu dafa abinci, za mu tafi da kayan abincin mu. Kuma Sahara kaga ba ruwa, ba gaba ba baya, ko dai Allah ya kiyaye. Za ga hanyar tafiya ma wasu suna haɗuwa da barayi, za ga suna kiran barayin bandi.
Bandi.
Bandi haka suke kiran barayin. To in baka da kuɗi waya, in baka da waya amma duka. Muna nan, muna nan muka sauka Anzagar, sunan wani yanki. Muka dafa abinci kusan kwanan mu dai 10 sai muka sauka a Jado. Muna sauka a Jado muka je Zandar. Sunan inda muka je hakan. Farko da muka zauna a Zandar sai muka je Kilo 3. A haka matan da Allah ya taimake mu mun tafi da wanda ya san ya yanayin abin yake.
Asali ku me ya kai ku?
Asali mun je aikin zinari.
Zinari.
Eh, zinari.
Wa ya ba ku labari cewa ana hakan zinari a wurin?
Mutane. Kuma mutanen da za su gaya ma wannan abun ba za su gaya ma asalin me ake facing a wajen ba. Ko za a gaya ma a kana zuwa aka samu kuɗi. To ni first ina zuwa da na shiga rijiya mai gaba kusan 16. Ina shiga wani sai da na sani me ya kawo ni wajen nan. Ina shiga rijiyar ma sai da na sani me ya kawo ni wajen.
Daga shiganka na farko.
Daga shiga na farko. Idan ka shiga rijiyan fa za a saka da igiya. Idan aka saka rijiyan akwai falo. In ka shiga cikin falon ma da crawling za ka je ba. Shi ma za ka yi tafiya ba ƙaramin tafiya ba kafin ka isa inda za ku buga zinari.
Za a saka a rijiya kamar rami kenan.
Rami ne ba.
Da igiya za a saka.
Da igiya za a saka. Kana sauka ma.
Kana sauka.
A kwance ko za ka yi, a kwance za ka gama rayuwanka a cikin rami na har ka fita.
Kuma kana iya yin kwana nawa a cikin rami?
A ba kwana, za ka yi awa 3. Kaga yanzu muka shiga da safe kamar 6, ba za mu fita ba sai irin ƙarfe 1 haka. In muka fita 1, ba za mu shiga ba sai 4. To haka muna nan, muna nan, muna nan, muna buga, muna buga, muna buga, sai ga da rabo a samu gram 10, gram 20, gram 30.
So yanzu idan ka shiga ramin, in ka kwanta ka yi rolling, ka je inda za ka fasa zinarin. In ka fasa ɗin zinarin naka ne ko na wani ne kake?
A mu group ne. Na mu group mu mun kai shida. So idan muka yi duk abin da muka samu, ka san zinari rabo ne kuma sa'a ne. So duk abin da muka samu sai a raba shi gida shida. Akwai na generator da compressor da sauran jama'a za a raba, kuma kaga za su yi abinci. Amma ni kuma shawarar da zan ba wa duk wanda zai je wajen nan, har ga Allah wanda ya zauna a Najeriya, bayan da ya kai Najeriya daɗi. Saboda yanzu in ka ce mun za ka je, baran gaya ma asalin me yake tafiya ba. Sai na je kuma sai ka sha wahala. Akwai wanda muka je da su, a ranar da muka je da su, a washe garin suka aka haɗa musu kuɗin mota suka koma.
Me yasa?
Saboda suka ce ba za su iya ba, akwai wahala. Yanzu za a ce ma, in kana zuwa can za ka yi kuɗi sharp sharp, amma ba za a gaya ma reason me yake tafiya a wajen ba. Ba za a ce ma an je fa wahala ake sha, ko za a ce ma ka zo mu je. Gaskiya akwai wahalar ruwan sha. Dan ni tun da na je na kusan wata 2, har ga Allah sau biyu ne wanka. Sau biyun ma da na yi wanka ba irin wanka mai kyau ba. Ko da ka zuba ruwa, in ka zuba ruwa jikinka masu still zaka ga akwai tabo. Kuma kaga cikin ramin nan yakan iya rushe ma fas. Allah ya rufa asiri. Wannan train da za a sa kan nan ma shi ma in giya ya tsinke shi kenan ka zama gawa.
So yanzu akalla idan mutum ya je in ya natsu ya yi kamar wata 4 zuwa 5, kana ga zai iya samun kuɗi kamar nawa ya dawo da shi?
Abin da ya sa na ce ma zinari rabo ne, a sati ɗaya ma za ka iya samun miliyan 5, za ka iya samun miliyan 3, miliyan 4. Kowane kwana 10 Allah ya ma sai ka sa a ranar ma sai ka koma. Shi zinarin da kana gani rabo ne.
Yanzu idan kuka haƙa zinarin, ina kuke kaiwa? Suwa suke saya a wurin?
Idan muka haƙa zinarin, akwai mai gidanmu, shi zai kai can wani gari ana kiran shi Sharfa. A cikin Agadas, a Sharfan akwai mutane.
Akwai 'yan kasuwa, sharfan kaman gari ne. Shi mai gidanmu yake kai ya siyar, idan ya siyar sai ya zo ya raba mana aikin mu. Gaskiya ko kai makina ne, zan je in samu mamanka in ce, "Mama, wannan makina ne, amma dan Allah in ya shirya tafiya kan zinari ki daga mar nono." Abin da zan iya gaya mar, saboda wajen can ba wajen zuwa bane. Kaddara ne ni ma kai ne da digiri na ba, kana gaina ba. Na gama digiri 2023, na gama diploma na 2019. Ni da na je na soka gari ma na ce, me yasa baban shawara ba, me ya kawo ni? Kuma a cikin dutse muke rayuwa. Gaskiya abin da zan gaya wa gwamnatin Najeriya, a taimaka mu youth, a taimake mu da aiki. Saboda yanzu da kana ga wanda muke zuwa can wajen, yawancin mu mun gama makaranta ba aiki. Yanzu aiki za a ce sai kai dan gata.
Me qualification naka?
Na gama diploma a computer science, na gama degree a library and information science.
To jama'a, kun ji ta bakin bawan Allah nan, ya tafi wani gari har Jado a yankin Niger domin neman abin biyan buƙata, domin rashin aiki. Kuma graduate ne, yana da digiri. Kun ji labarin yadda ya kasance. To mu haɗu a comment section, wani shawara za ku ba masu nema su tafi irin su Liberia, Algeria domin neman irin wani?
Aiki za a ce sai kai dan gata.
Wai kuwa jama'a, kun san menene ke faruwa a duniya? Wannan zanga-zanga ce ake yin ta a ƙasar Nepal. Kusan dalilin da ake yin zanga-zangar nan ba rashin security bane ba, ba saboda ana kashe mutane bane ba, ba saboda yunwa ta ishi mutanen bane. Ana yin wannan zanga-zanga ne saboda corruption ya yi yawa. Wannan ƙasar da kuke gani, a jerin ƙasashen da suka fi kowanne corruption a duniya, ita ce ta 34. Mu dawo gida Najeriya. Najeriya ita ce ƙasa ta 26. Wato kin ga kenan an fi yawan corruption a Najeriya akan yadda ake yi a Nepal. Suna yin zanga-zangar da har sai da ta tilastawa Prime Minister na ƙasar ya yi resigning, ya sauka. A wata majiyar ma sai da aka ce shugaban ƙasar ma sai da ya yi resigning, amma sojoji suka fito suka ce a'a, shi bai yi resigning ba. Ku ɗan saurari wannan kuji.
All the Nepalese citizens are fed up of corruption. Every youth are going outside the country. So we want to protect our youth and make the country's economy better. For that, we need a new youth, new power, and new politicians who are well educated to move the country forward.
A koda yaushe jama'a, ci gaba ake samu a duniya. Kowa burinsa matashi ya karɓi ragama, saboda an kuka duba capacity na ƙwaƙwalwa, capacity na aiki, capacity na kuzar-kazar matashi shine.